Build the youth. Build the nation. Build the youth. Build the nation. Build the youth. Build the nation. Destroy the youth. Destroy the nation. Another challenge, yo. Another challenge, yo. Another challenge, yo. Double, double challenge. I say another challenge, yo.
Another challenge, yo.
Another challenge, yo. Double, double challenge, yo. Build the youth.
Build the nation. Muna miƙa godiya ga Allah Subhanahu wata'ala da ya ba mu damar mu kira wannan taro. Mun kira wannan taro ne domin mu miƙa saƙon taya murna zuwa ga shugaban ƙasa wanda aka zaɓa, wato Sanata Asiwaju Bola Ahmad Tinubu, da mataimakinsa Sanata Kashim Shettima, bisa ga nasarar da suka samu a wannan zaɓe da ya gudana a ranar 25 ga watan biyu na wannan shekara. Mun tabbatar da cewa wannan nasara tasu nasara ce ta matasa ga baki ɗaya. Alhamdulillahi, bayan an kammala zaɓe, mun ji irin jawaban da shi mai girma zaɓaɓɓen shugaban ƙasa ya gabatar, inda ya nuna jin daɗin shi da gudunmuwar da matasa suka bayar da kuma niyyar da yake da ita na taimakawa matasa. Bayan haka mun miƙa kyakkyawar farin cikinmu da kuma taya murna zuwa ga 'yan majalisunmu na tarayya wanda aka zaɓa a wannan ranar da aka yi zaɓen shugaban ƙasa da mataimakinsa. Alhamdulillah, muna sane jihar Zamfara cikin iyawa Allah an tabbatar da zababbun 'yan majalisar tarayya guda biyu a matakin dattawa, sanata na yamma His Excellency Abdulaziz Yari Abubakar, da kuma sanata na Zamfara ta kudu, ta arewa, na'am, ta arewa, wadda Sanata Sahabi Ya'u ya samu sake koma kan wannan karagar mulki, da kuma sauran 'yan majalisunmu na tarayya wanda aka tabbatar na ɓangaren Ƙauran Namoda, Birnin Magaji, Shinkafi da Zurmi, Bungudu Local Government da Maru, Anka da Talatan Mafara, da kuma matashi mai jini a jika wanda Allah ya ba wannan dama zai wakilci garin Maradun Local Government da Bakura. Muna taya su murna kuma muna jaddada musu goyon bayanmu a matsayinmu na matasa zuwa ga ganin cewa sun yi nasara, da kuma kira gare su da su saka al'amuran matasa gaba ta yadda za a taimaka wa matasa a samun masu aikin yi, a samu musu gurabe na aikin yi, a tabbatar da an inganta iliminsu, rayuwarsu da sauransu. Bayan haka mun yi amfani da wannan dama kuma mun yi dubo zuwa ga gudunmuwa da mai girma gwamna His Excellency Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun ya baiwa tafiyar matasa. A tarihin Najeriya babu gwamnan da ya jawo matasa ya yarda da za su iya, ya ba su guraben aiki wurare da yawa, wanda kusan zan ce 70% na appointment ɗin da ya duka matasa ne. Idan muka duba tun daga majalisar zartarwa ta jiha, muna da kwamishina da yawa irin su Honorable Aziz Shehu Dan Fulani, kwamishinan commerce, irin su Sufiyanu Yuguda, kwamishinan kuɗi, irin su Rabi'u Garba, kwamishinan transportation da sauransu a mataki na zartarwa. A ɓangare na SS ga su na irin su Lukman Maji Daɗi da sauransu da yawansu, ba a magana su DGs, SA da sauransu. So waɗannan abubuwa muka yi la'akari da su, muka ga cewa mai girma gwamna ya nuna matasa za su iya, kuma yana son su, kuma yana da burin ya ga cewa rayuwar matasa ya inganta. A bisa ga wannan muka kira meeting na majalisar zartarwa ta jiha tare da tuntuɓa ga coordinatocinmu na local government guda 14. Muka kai ƙarshen cewa ya zama wajibi gare mu a matsayinmu na mataki na majalisar ƙoli ta ƙasa ta matasa mu goya ma wannan bawan Allah goyon baya akan wannan zaɓe da yake zuwa a 18 ga wannan wata insha Allah. Wannan mun ɗauke shi a matsayin wa kanmu ne, ba taimako ne ba ne za mu yi, ba taimakon wani ne za mu yi ba, mu ne matasa za mu taimaki kanmu idan muka ba shi dama ya ci gaba da Jagorancin wannan jiha a karo na biyu. Alhamdulillah, wannan kusan shi ne makasudin kiran wannan press briefing. Da ƙarshe ina roƙon Allah Subhanahu wata'ala ya zannar da jihar Zamfara lafiya, ya sa a yi zaɓe lafiya, ƙare lafiya. Kuma muna kira ga matasanmu, kamar yadda suka ba da haɗin kai a zaɓen da ya gabata, aka ba da haɗin kai, ba a tada tarzoma ba, ba a yi wani rikici ba, to muna kira gare su a ko yanzu su fito cikin salon alin, cikin limana, su kada ƙuri'arsu domin ci gaban jihar mu ta Zamfara gabaki ɗaya. Muna godiya ga 'yan jaridu da dukan kwamitocinmu wanda suka taso daga various local government suka zo nan wurin domin halarta wannan. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.